Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd, assalamu alaikum. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirye-shiryen mu na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku abubuwa da suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunan mu da kuma duk wasu sinadarai da wasu abubuwa da muka gano koko muka siyo koko muka gwada muka tabbatar yana yi. In Allah ya yarda za mu tallata muku domin kuma ku ƙaru kuma ku samu amfanin da ake samu. Sabulu ne na wanka wanda yake tattare da abubuwa da dama. Duk lokacin da kuka ji ina gaya muku sabulu ko wani magani ko wani gari ko wani abu, ina mai tabbatar muku abu ne wanda za a iya kiran shi sahihi, wanda in Allah ya da duk mutumin da ya amfani da shi da kanshi zai bada labari. Akwai matsala da take samun mutane wanda ya shafi farfadiya, farfadiya ko kuma iska ya buge mutum. Ba farfadiya ba ne, amma iska ne yakan buge mutum cikin kasuwa ko cikin aji ko wajen karatu ko ina ne. To duk wanda ya san yana da wannan matsala, akwai sabulu na habbatus sauda. Sabulu ne amma na habbatus sauda wanda aka haɗa shi musamman domin masu matsala ta shafar iska, aljanu, wanda zai zama miki wannan sabulun shine wanda za ki riƙa wanka da shi ko shi ne za ka riƙa wanka da shi. Kai ta faman kunci, kai ta faman zuciya, ba ka son magana, ba kya son magana, abu kaɗan za a yi maka sai mutum ya kama fushi. To kai amfani da sabulun habbatus sauda. An sana'anta shi ne, sabulu ne aka sana'anta shi na habbatus sauda, wanda ko kina wani amfani, kina amfani da wasu magani wanda ya shafi iska ko aljanu ko mayu da kuke faɗa can dai. So in dai kana amfani da magungunan na sha ne, na yaƙi ne, na wanka ne, to ka zamanto kana amfani da shi wannan sabulu na habbatus sauda, zai taimaka matuƙa ta yadda zai toshe ƙofofin gashin inda iska za ta iya shiga cikin jikinka ko ta shiga jikinki ta miki mummunan illa. Ya kamata kowa wanda ya san yana da irin wannan matsala ta iska ko ta jinnu, to yi amfani da sabulun habbatus sauda, wanda kun san shi habbatus sauda nassi ne gaba ɗaya wanda manzon rahama ya magana akan abin da ya shafi habbatus sauda kasatan da zuma. To yanzu sabulun habbatus sauda ya samu ga duk wanda yake buƙatar wannan sabulu ya mana magana kamar yadda aka saba, za a iya tura masa. Wannan shine tsarabar da aka samo muku. Sai mun ji ku. Allah ya warkar da marasa lafiyar mu, ya tabbatar da mu a cikin lafiya ingantacciya, kuma ya ba mu ikon amfani da lafiyar da ya azarta mu da ita. Sai mun ji ku.